إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wadda cikin kaddarawarsa da amincewarsa ya kaddara haɗuwar mu a wannan waje mai albarka domin ta ɗaya daga cikin ‘yar uwarmu da wani ɗan uwanmu murna na samun yin aure, cika sunna cikin sunonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu shiga gadin magana da zamu yi, za mu buɗe da yi wa Allah maɗaukin sarki godiya da kuma roƙa musu Allah ya sa albarka a rayuwarsu. Wannan aure da suka yi, Ubangiji Allah ya sa ya zama aure da za su rayu da shi a nan kuma su rayu da shi a gidan aljanna. Allah ya ba su zuriya ta gari, ya ba su haƙurin zama da juna, ya ba su wadata da ya zama bayan ta babu talauci. Malam da ya kira ni shekaran jiya ya ce min maudu'in da ku mata kuka zaɓa in tattauna a kai shine haƙoƙin da yake kan mace wadda ake so ta saukewa mijinta. Wannan shine topic da malam ya bani, kamar haka ne, ban kuskure ba? To fata na shine Ubangiji ya min jagora. Walala zan tattauna kaman inda lokaci ya bani dama daga nan zuwa asbahi, zan tattauna akan abubuwa da Allah ya ɗaura miki ke a matsayinki na ya mace zaki sauke kaman guda 50 daga nan zuwa sallan asbahi. Kun bani dama mu zauna daga nan har zuwa sallan asbahi? A tambaya nake, daga nan zuwa sallan asubahi mu tattauna kaman abubuwa guda 50, tunda naga duka mata ne. Daga lokacin da aka bar nan, wadda suke yayin suka koma gida sai rayuwarsu ta aure ta canza. To wadda ta shirya, muna nan Allah daga nan har zuwa sallan asubahi. Allah ya mana jagora. A taƙaice ya isa. A taƙaice mu gane wani abu. Allah maɗaukin sarki cikin suratul Nisa ya tabbatar mana da dama namiji shine jagora akan mace. Da haka tunda kwa namiji ya zama jagora akan mace, kinan dole ne ta masa biyayya. Kamar da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Fas-salihatu qanitatun hafizatun lima hafizallah ولا تخافون نشوزهن فعظوهن وهجرهن في المضاجع واضربوهن. Allah madaukin sarki ya ce asali su mazaje, ar-rijalu mazaje, qawwamuna 'ala nisa, Allah ya ce su ne masu ƙarfi, masu rinjaye akan matayensu. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, Allah ya ce saboda fifitawa da Allah madaukin sarki yawa sashi akan sashi. Ganin daman Allah ne, amincewar Allah ne ya kaddara Ubangiji ya sa namiji ya zama yana da fifiko, yana da daraja, shine jagora akan mace. Amma Allah maɗaukin sarki a wannan ayar sai ba mu wasu ɗabi'u da ake so mace ta zama tana da su wajen wa mijinta ɗa'a. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce fassalihatu, mace ta ƙwarai da ake so ta zama matar kirki, wadda kuma ita ce namiji yake fatan ya aura ya ji daɗin aure ta, Allah ce ta zama saliha. Fasalihatu, ta zama nagartacciyar mace. Nagartacciyar mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana hadisai daban-daban. Akwai Mihsan ya ce wata rana gwaggona ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, Annabi sai ba ta ansa. Da za ta tafi, manzon Allah sai ya kira ta ya ce baiwar Allah dawo, ya matsayinki yake a wajen mijinki? Ta ce ya manzon Allah ka ganni? Annabi ya ce na ganki. Ta ce babu wani abin da na rage mijina, duk wani abu da na sani hakkin mijina ne a kaina ya ma'aikin Allah ina saukewa. Kinan babu wani abin da in yanzu aka kira mijina ka tambaye shi Zai ce maka ina da matsala ta fuska kaza a zamantakewar mu ta aure. Da haka duk abin da na san mijina na so, kafin ma mijina ya ce na yi, zan aiwatar da shi. Abin da mijina bai so, kafin ma ya ce min baya so ko kafin na yi, zan kiyaye kaina kar ma na aikata. Wannan mata ake cewa saliha. Sai Allah ya ce qanitatun, masu da'a ne. Da'a, malamai suka ce tana da'a ga Allah kuma tana da'a ga mijinta. Idan mijinta ya ce ta yi, za ta yi. Idan mijinta ya ce ta bari, za ta bari. Wannan matar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, to ki tsaya ki kalli matsayinki a zamanki da mijinki, saboda shi wannan mijin naki shine wutarki, shine aljannarki. Idan mata tana gidan aure, yanzu aljannata ta tashi daga ƙarƙashin iyayenta ya kuma ƙarƙashin mijinta. Nana Aisha radiyallahu anha, hadisikin Musnad Imam Ahmad, ta ce, ya ma'aikin Allah, wai aljannar yaro na ƙarƙashin kafar waye? Manzo Allah sai ce na ƙarƙashin kafar iyayensa. Ta ce, ya manzo Allah, aljannar mace fa? Manzo Allah sai ce aljannar mace na ƙarƙashin kafar mijinta. Idan ta wa mijinta da'a, sai ta samu aljanna. Idan kuma bata wa mijinta da'a ba, sai ta tafi wuta. Ruwaya ingantacciya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita mace idza sallat khamsaha, idan ta sallolinta guda biyar, sallan asbahi, azhar, la'asar, magariba da isha'i, ba ta wasa da sallah, asbahi akan lokaci, azhar akan lokaci, la'asar akan lokaci, magariba akan lokaci, isha akan lokaci, wa samat shahraha, manzo Allah ya ce kuma ta azumci watan Ramadananta. Idan an biyo ta bashi sanadiyan uzurin mata, bayan Ramadana za ta biya. Shar'i na uku, sai manzo Allah ya ce wa ta'at zawjaha, ta wa mijinta biyayya. Therefore ita mace abin da ake so ta cika, conditions da ake so mace ta cika kamun ta shiga aljanna da wannan hadisin, conditions ne guda uku. Condition na farko shi ta kiyaye sallah akan lokaci. Condition na biyu shine ta yi azumin watan Ramadana idan Ramadana ya kama. Idan an biyo ta bashi, ta biya. Manzo Allah ya ce condition na uku, wa ta'at zawjaha, ta wa mijinta da'a. Manzo Allah ya ce a filin kiyama za a buɗe kofofin aljanna guda takwas gaba ɗaya. Duka ƙofar aljanna guda takwas za a buɗe, a ce ya ke ya Mairam, ya ke Fanna, ya ke Zainab, ya ke Aisha, ya ke Kaltum, ya ke Fatima, wadda ban kira sunanta ba ta yi haƙuri, ban san sunanta ba ne. Ma za a ce ga na kofin aljanna guda takwas, duk wadda ke ga dama ta nan ki je ki shiga. Da haka yanzu babu maganan wai a ce ga nan wata ƙofa aljanna da kike da restriction ba za ki shiga ba, babu. Ta ko ina ki so za ki shiga aljanna. Kawai abin da ake so ki cika shine conditions guda uku: ki kiyaye sallah, ki kiyaye azumi, ki wa mijinki biyayya. Shi wannan biyayyar da muka ce shine sharaɗin abu farko da ake so shine menene biyayyar? Menene biyayyar? Ibn Taymiyya yake cewa a cikin Majmu Fatawa, ya ce ita biyayyar tana da alaka ne da abin da bai saba wa Allah ba. So da ƙa'idar da muke, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a wa mutum da'a wajen sabawa mahalicci. Idan dai miji ya ce matar shi ta yi abin da sabon Allah ne, anan la sam'a wala ta'a, babu ji babu biyayya. Miji ya ce matarsa ta bar azumi, ba za ta bar azumi ba. Ya ce matar shi kar ta yi sallah, ba za ta yi biyayya ba. Ya ce matar shi zai ta ta a cikin jinin al'ada, ba za ta yi biyayya ba. Ya ce matar zai mata wajen take bayan gari, ba za ta yi biyayya ba. Duk wani abu na sabon Allah idan miji ya ce yi, a nan babu ji babu da'a, dan shi ma ya take dokar Allah. Amma abin da bai taka dokar Allah ba, wajibi ne ki masa biyayya. Da haka abu na farko da ake so ga mace shine a babin zamantakewa ta na aure ta zama mai da'a ga mijinta, dan shine ki ɗinta na tafiya aljanna. Abu na biyu da ake so matar aure ta kiyaye na haƙƙin mijinta a kanta shine kula da kanta da kanta. Ita karan kanta ɗin ta kula da kanta. Shi yasa Allah ya ce hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Ita macen kirki, matar ƙwarai, tana kiyaye haƙoƙin mijinta, ta kiyaye kanta, ta kame kanta, ta tsare mutuncin kanta a lokacin da mijinta bai nan, baya kallanta, saboda Allah mijinta yana kallanta, Allah yana kallanta. Lokacin da mace mijinta zai fita ta yi leƙe, Allah ya gani. Da mijinta zai fita ta yi chatting da wani, Allah ya gani. Mijinta zai fita ta bi wani abu mara kyau ko ta bar wani ya shigo gidan mijinta wanda baya so, Allah maɗaukin sarki ya gani. Da haka shi Allah la takfa alaihi khafiya, babu abin da yake buyan ma Allah. Da haka tsare kanki da kanki na daga cikin haƙoƙin mijinki a kanki. Abu na uku na ɗa'a da ake so ki wa mijinki shine amincewa da shi a matsayinki na matar aure. Malamai suna cewa duk wasu haƙoƙi da muka sani mace tana saukewa a gidan mijinta ko mijinta yana sauke mata, haƙƙi ɗaya ne tak wadda babanta ya ɗauko ta a gidansu ya kawo ta wannan gidan mijin dan shi, shine biya wa mijinta buƙata a matsayinta na matar aure. A gidansu ana mata sutura, a gidansu ana bata abinci, a gidansu ana mata jinya, a gidansu ana mata makaranta. Da haka duk waɗannan ababen a gidan miji still ana samu, but abin da ake rasawa shine ya mace ce Ubangiji ya sa mata wani abu a jikinta wadda take buƙata, wani ne zai sauke mata wannan damuwar. Da haka ka'ida shine idan miji ya kira mace zuwa ga shimfiɗarsa, manzo Allah ya ce wajibi ne ta ansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan miji ya kira matar shi zuwa ga shimfiɗarsa, ba jinin al'ada take yi ba, ba rashin lafiya mai tsanani ke damunta ba, ta ƙi zuwa, bata masa da'a kan wannan zuwan ba, manzo Allah ya ce la'anat hal mala'ika, mala'ikun Allah da ke sama za su dinga mata ruwan alatsi ne, za su dinga tsine mata albarka har sai gari ya waye. Allah da ke sama zai tsine mata albarka har sai gari ya waye. Amma idan tana da uzurin da yasa bata amsa kiran ba, na jinin al'ada ko jinya mai tsanani da ba za ta iya ta biya masa buƙata ba, wannan ba ta da laifi a wajen Allah. Da haka wajibin mace daga cikin haƙƙoƙin da Allah ya ɗaura namiji ta kanta shi ta sauke haƙƙin aure da Allah ya ɗaura mata. Wajibinta ne, ba alfarma ba ne. Allah ya sa mun gane. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan miji ya buƙaci iyalinsa, ko da akan bayan raƙumi ne, wajibi iyalinsa ta masa biyayya. Shi yasa Allah ya ce nisa'ukum harthul lakum fatu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Allah ya ce matayenku gonannakin ku ne, ku je wa gonannaki ku ta duk inda kuke so, da safe da rana da ko da yaushe. Allah sarki ya ba mu dama. Sai Allah ya ce salatu auratin lakum. Daka lokaci ne bayan asbahi haƙƙin mijinki ne, da safe haƙƙin mijinki ne, kowane lokaci musulunci ya wajabta ki wa mijinki da'a, wannan wajibi ne. Da abu na huɗu da musulunci ya tsara na kiwa mijinki da'a kai shine kula da 'ya'yansa idan mai 'ya'ya ne. Wannan wajibinki ne. Shi yasa ma Allah maɗaukin sarki ya nuna mana cewa mace fa za ta zauna a gida ne. Shi wannan zama a gidan ba ana nufin mujarradin ki zo ki zauna a gida kadai ya wadatar, a'a, akwai haƙoƙin abin da suka shafi zama a gidan. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Allah ya ce ya ku mataye, ku zauna a cikin gidajenku, kada ku dinga fitan yawo ba kai ba gindi irin yadda mutanen jahiliya, matan jahiliya farko suke yi. Allah maɗaukin sarki mu maza ya ja mana kunne cewa mu ajiye mata a cikin gidajenmu. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Allah ya ce mu ajiye mataye a gidajenmu inda mu ma muke zama. Ita mace an fi so ta zauna a gida. Wannan zama a gidan akwai wanda shari'a ta daura mata. Shi kanshi kula da gidan yi wa miji da'a ne. A share gida, a gyara gida, a inganta gida, a tsaftace gida, a kula da yaran gida, wannan haƙƙin mata ne, wajibi ne ta yi, haƙƙinta ne. Ba haƙƙin miji ba ne ya zo ya share gida, ba haƙƙinsa ba ne ya zo ya mopping gida, ba haƙƙinsa ba ne ya zo ya tsaftace gida. Ita macen da gidan gidanta ne, haƙƙinta ne. Shi yasa kuke gani ko matan Annabi, shi kanshi manzon Allah cewa yake aje gidan Aisha, aje gidan Ummu Salama, aje gidan Zainab. Da haka mace ke ansa sunan gida. Har yanzu ma namiji zai sa kuɗi, ya kashe kuɗi, ya gina gida, ya yi kuma, amma sai a ce za mu je gidan ya Zara, za mu je gidan Anti Kaltum, za mu je gidan Anti Aisha. Ai ba gidan ta wani, gidan mijinta, amma ita ce ke ɗawainiya da gidan. Allah ya sa mu gane. Fanima ba sa gane me nake faɗa. Fanima to ba Turanci ba, ba Kanuri ba, ba Hausa ba, to duniya yi zan yi in yi da Turanci, to duniya yi zan yi. Kuna ji me nake faɗa kuwa? Kuna ji? Bar zan gane in kuna ji. Duk wadda take ji, duk wadda ta ji me na faɗa, yana addu'a Allah ya sa mu ta aljanna. Oh, suna ji, na gane suna ji. Ɗazu karatun ban kira aljanna ba ne, shi yasa suka yi shiru. Iyayena, Allah ya sa mana kowa aljanna. Ubangiji, yadda muka taru nan, Allah ya tara fuskokin mu gidan aljanna.
In gan kun nan gaba ɗaya a gaba na Aljannatul Firdaus, amma lokacin ba nasiha zan yi ba, kayan alatu za mu ci. Aljanna ba wa'azi yayi. Da haka wannan abu na huɗu, an fahimce ni? Abu na biyar da ake so mace ta kiyaye a wa mijinta da'a shine kula da dangin mijinta. Sorry to say, ku yi haƙuri iyaye na mata. Mu almajirai wallahi muna ganin musibar da muke gani a zamanin yanzu. Kuma da yake kullum ina cikin matsalan aure, in kin ga ban yi case ɗin aure ba, to gari ne bai waye ba. Ba alfahari nake ba, in dai ban yi case na aure ba, kawai gari ne bai waye ba. Wanda suka san nan sun san ni. Ina da group na mata a WhatsApp ya kai group 10 sha wani abu. Kullum muna cikin case wallahi a gida ta ko ina. Abin da na hukunta shine, idan dai kina mace kika fara samun damuwa da dangin mijinki, aurenki ya fara samun question mark. Duk yadda kike da kirki da mijinki, amma ba kya wa mahaifiyarsa da'a, ba kya wa mahaifinsa da'a, yana da yayu mata ba kya musu da'a, ki zagi wadda zaki zaga, ki ci mutuncin wadda zaki ci wa mutunci, na rantse da zatin Allah ba zan yi kafara ba, aurenki ya fara samun question mark duk yadda mijinki yake son ki. Ki ji tsoron Allah, iyayen mijinki, dangin mijinki su ne gatanki. Bai wuce kwana 5 ba zan baku a babul misali ne. Wani mutumi babban mutum ne a garin nan, ni na yi case ɗin, ya auri mata ta samu gata iya gata, amma sai take so ta yi butulci. Ƙanwar mamarsa da ta tsugunna ta haife shi, da matar da mamarsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ta shigo gidan sai ta same ta a zaune. Ita matar ce ta mata sallama inda ta same ta, ita matar ce ta gaishe ta, wadda ta kai ta haife ta don ta haifi mijinta ma, saboda mamarsa ce mata ke bin mamarsa a baya. Kun fahimci karatun? Sai ta ce mata, wance na yi sallama kin amsa, na gaishe ki baki gaishe ni ba, shin baki ganni ba ne? Ta ce na ganke ki, na ganki manto, me kike so kuma in miki bayan abin da na miki? Sai kanwar mamar mijin ta ji ta kira mijin, ta ce ka zo in maimaita abin da wance ta min a gabanka, in na mata sharri ta karyata ni. Ta ce gashi gashi abin da muka yi da ita. Mijin da yake namiji ne ba soko ba ne, sai ce mata ki jike wanci, na rantse miki da Allah idan mahaifiyata ko wata ‘yar uwar mahaifiyata ko ƙanwar mahaifiyata ko wadda ta kai ki shekaru ko wadda bata kai ki shekaru ta ƙara kawo min ƙara akan kin mata na abu na rashin kirki, na rantse da Allah sai kin bar gidan nan. Da Allah yan wana mata, yayi laifi ko yayi daidai? Yayi laifi ko yayi daidai? Allah ya sa mun ko aljanna ana akwai masu imani. Idan kika fara samun matsala da dangin mijinki, to ki sani aurenki ya fara samun ƙalubale. Duk kirkin da kike wa miji, wallahi sai sun cire ki. Na daga cikin da'a da zaki wa mijinki shine ki wa iyayen mijinki da'a. Me yake tabbatar da cewa yi wa iyayen mijinki da dangin mijinki da'a yana cikin yi wa mijinki da'a shine yake tabbatar da zaman aurenki? Mu duba kissar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam lokacin da ya zo garin Makka domin ya duba ɗanshi Annabi Ismail alaihi salam. Da ya zo gidan Annabi Ismail ya tafi farauta, sai ya sallama. Mata Annabi Ismail ta farko, ‘yar ƙabilar Jurhum, sai ta leƙo ta gaishe da Annabi Ibrahim. Sai ya ce mata, ina mai gidanki? Sai ta ce, mai gidana ya tafi nemo mana abin da za mu ci, kuma ina masa addu'a kar Allah ya dawo da shi. Annabi Ismail fa, annabin Allah, ya ji tana ta maganganu marasa kai marasa gindi. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam sai ya ce, idan mai gidanki ya dawo, ki gaya mishi cewa wani bawan Allah dattijo ya zo mai sifa kaza, sifa kaza, sifa kaza, amma ya bar sako. Ya ce idan ya dawo, wannan tsohon ya ce a gaya mishi ya canza ƙofar gidansa, ya canza dokin ƙofar gidansa nan. Matar ba ta da sirru. Annabi Ismail da ya zo, kafin ma ya tambayi, kafin ma ta bashi bayani, ya ji kanshin babansa da yake raban shi da baban shi tun yana jariri, yana tsimman goyo. Sai ya tambaye ta, Ya ce wani dattijo, yau shin a gidan nan mun yi baƙo? Ta ce ƙwarai mun yi baƙo. Ya yake? Ta ce wani tsoho mai sura kaza sura kaza. Ya ce alhamdulillahi. Ya bar sallahu? Ta ce ya bar sallahu. Me ya bari? Ya ce idan ka zo a gaya maka canza dokin ƙofar gidanka. Ce za ka abi wancan babana ne ya zo, kuma cewa canza dokin ƙofa ta ya umarce ne da in saki.